Masu sauraro, ku ce alhamdulillahi. Za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin yadda Allahu subhanahu wata'ala ya fara yaƙar 'yan bindiga da kansa, inda dai ya fara jefa rigima da rikici a tsakaninsu, wanda dai za ku ji a halin da ake ciki da yanzu dai faɗa da rikici ya ɓarke tsakanin wasu 'yan bindiga, inda wasu manya-manyan kasurguman 'yan bindiga da suka jima suna addabar al'umma a yankin jihar Zamfara da arewacin ƙasar ta Najeriya sun sheƙa barzahu sakamakon yadda rikici ya ɓarke a junansu har yaransu suka yi ajalinsu. Za ku ji yadda wato shahararren ɗan bindigan na wadda ake kira da suna Kacalla Bingel shi ma ya sheƙa barzahu a wannan rikici da ya ɓarke a tsakaninsu. Haka zalika Kacalla Mai Hidima shi ma dai ya sheƙa zuwa barzahu, duk dai a rikici da ya ɓarke a tsakaninsu, wanda wannan yana ƙara nuna cewa tabbas Allahu subhanahu wata'ala ya fara amsar addu'o'i. Sai dai muke so masu sauraro don Allah da ku ci gaba da yin addu'o'i da har Allah ya ci gaba da kawo ƙarshen su. Sannan kuma wani ɓangaren ma za ku ƙara jin yadda shi ma Kacalla Abu Ɗan Barga da wasu manya-manyan kwamandojinsa mutum huɗu su ma dai suka sheƙa zuwa barzahu sakamakon gaba da kuma faɗa mai tsanani da su ma ya ɓarke a dabar su. Allahu akbar. Wa'inda nasarori masu sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin yadda abubuwan suka kasance. Sannan kuma masu sauraro, da Allah za dai mu so da ku share na wannan rahoto domin ƴan uwa su ji su ƙara samun ƙwarin gwiwa su ci gaba da ƙara dagewa da kuma roƙon subhanahu wata'ala da ya kawo musu ƙarshen 'yan bindiga cikin gaggawa. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bar dai mu fara da yadda Kacalla Bingel da kuma Kacalla Mai Hidima suka sheƙa zuwa barzahu sakamakon gagarumin faɗa da ya ɓarke. A yankin jihar Zamfara dai rikici tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga ya ƙara ɓarkewa yayin da aka ci gaba da ƙara rage mugun iri a yankin ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Rahotanni sun nuna cewa an kashe fitattun jagororin 'yan bindiga guda biyu, Kacalla Mai Hidima da kuma Kacalla Bingil, a wani harin kwanton ɓauna da abokan gaba suka shirya musu, wanda dukansu dai 'yan bindigan ne. Masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, wato Zagazola Makama, shine dai tabbatar da hakan a shafinsa na S, wato a ranar Alhamis. Bayanan da aka tattara sun nuna cewa lamarin ya faru ne a tsakanin hanyar Mai Koko zuwa Mai Aya Aya da ke yankin Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru. Wata majiya ta ce 'yan bindigan da ba tantance ko su waye ba ne suka kai wannan mummunar farmakin wa Kacalla Bingel da kuma Kacalla Mai Hidima, inda suka buɗe wuta tare da mutanensu suka kuma kashe su nan take. Harin kwanton ɓaunan ya rutsa da Kacalla Mai Hidima da Kacalla Bingil yayin da suka fito yawo tsakanin ƙauyuka, inda kuma maharan suka buɗe wuta. Ana kyautata zaton mutuwarsu tana da nasaba da tsohuwar gaba tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aiki a dajin Ɗan Sadau, in ji wani daga cikin majiyoyi kamar yadda ya bayyana mana. In ba ku manta ba dai, Kacalla Mai Hidima ya yi aiki a ƙarƙashin shahararren jagoran 'yan bindigan nan, wato Dogo Gide. Daga baya ya ɓalle ya kafa tasa ƙungiyar ta'addanci. Wato dai Dogo Gide shi ma, in ba ku manta ba, kwanakin baya jami'an tsaro sun samu nasarar tura shi zuwa lahira. Shine dai Dogo shi ma yanzu dai Kacalla Mai Hidima, inda ya kafa ƙungiyar tasa, yanzu kuma 'yan bindigan da kansu suka yi ajalinsa har zuwa barzahu. An ce ya kafa babban sansani a gabashin gidan Fulani Mai Kuɗi, kusa da ƙauyen Hannu Tara a yankin Ɗan Sadau. Kashe waɗannan manyan kwamandojin biyu ya nuna irin rabuwar kawuna da tsananin gaba da ke tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga a yankin jihar ta Zamfara. Rahotanni ya nuna cewa galibin ƙungiyoyin 'yan bindigar na faɗa da juna domin samun iko da yankuna, garkuwa da mutane da kuma haramtattun hanyoyin samun kuɗi irin su satar shanu da kuma kakkaɓa al'umma haraji. Wannan wani ɓangare ne na rikicin cikin gida da ke yawaita tsakanin 'yan bindiga, musamman a Maru, Anka da Shinkafi, inda hararen sojoji suka ruguza haɗin kansu, in ji wata majiya. Yankin Ɗan Sadau na ɗaya daga cikin wuraren da rikicin 'yan bindiga ya fi tsananta a Zamfara, inda ya zama sansani da mafakar ƙungiyoyin 'yan bindiga da dama a wannan yanki na Ɗan Sadau, wanda kuma Allahu subhanahu wata'ala yake ci gaba da ƙara gara kawunansu, suke ci gaba da ƙara kashe junansu. Tunda dai har yanzu dai gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta kamar da take bayyanawa. Bar kuma mu ƙara komawa inda aka samu nasarar kashe Kacalla Abu Ɗan Barga da kuma wasu kwamandojinsa. Da dai a yankin jihar Zamfara, majiyoyi sun tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun gwabza da juna, inda aka yi rashin mayaka da yawa. An tabbatar da cewa lamarin ya faru ne a wani yanki da ke ƙaramar hukumar Maru da ke a jihar ta Zamfara.
Rahoton Zagazola Makama ya ce fitaccen ɗan bindiga Kacalla Abu Ɗan Barga tare da mayakansa huɗu sun sheƙa har zuwa Barzahu. Wannan ba shine karon farko ba da 'yan bindiga ke hallaka junansu, wanda ke ƙara rage wa sojoji ƙoƙarin kakkaɓe su a kullum. Ko a yau an rawaito cewa wasu 'yan bindiga sun yi wa manyan hatsabiban 'yan ta'adda ƙofar rago a jihar Zamfara. Rahotanni ya nuna kamar da muka karanto muka rahoton a baya. Haka zalika dai an ce lamarin ya faru ne a gabashin ƙauyen Magana Mai Rake kusa da 'yar tashar Sahabi a yankin Ɗan Sadau. Majiyoyi sun ce an yi musu kwanton ɓauna ne yayin da suke wucewa ta yankin, inda suka gamu da kisan kai ba zato ba tsammani. Kacalla ɗan Abu Ɗan Barga sanannen kwamanda ne da ke sheƙi ayarsa a yankin Ɗan Sadau, inda kuma ya jima yana kashe mutanen da ba su gani ba. An shirya harare ne a matsugunansa a ƙauyen Madada da satar shanu da garkuwa da mutane a Maru da sauran ƙananan hukumomi. Kisan Ɗan Barga na nuna ƙara tsanantar rikici tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga a Zamfara, inda harare da rikice-rikice cikin gida suke ci gaba da ƙara ƙaruwa. An bayyana cewa yankin Ɗan Sadau, wanda aka daɗe ana ɗauka a matsayin sansanin manyan 'yan ta'adda, ya shiga rikice tsakanin ƙungiyoyi. Duk da ƙoƙarin jami'an tsaro a Zamfara da arewa maso yamma, 'yan bindiga suna fuskantar barazana da rikice-rikicen cikin gida da cin amanar juna, inda cin amanar juna ne ke ci gaba da ƙara tsamari a tsakaninsu, wanda kuma hakan ke ci gaba da ƙara kawo ƙarshe, inda kuma suke ci gaba da ƙara gwara kawunansu, suke ci gaba da ƙara kashe junanakinsu, wanda hakan tabbas wannan ba ƙaramin abu ba ne mafi daɗi. Domin a baya ma a cikin satin da ya gabata, shahararren ɗan bindigar nan wato Ado Alero shi ma dai ya kashe wasu mayakansa har mutum bakwai sakamakon ƙin bin umarninsa da suka yi, inda shahararren hatsabibin 'yan bindiga Ado Alero ya kashe wasu daga cikin mayakansa a jihar Zamfara. Ado Alero ya kashe mayaƙan ne guda bakwai a wasu sassan jihar Zamfara bayan da ya zarge su da sun ci amanarsa, shi yasa ya gwara ya kawo ƙarshen su. Rahotanni suna cewa kisan ya faru ne a ƙauyukan yankin dajin yamma, Takulawa da kuma Bamamu da Turba, inda a wannan yankunan ne dai Ado Alero ya samu nasarar kashe wayannan kwamandojin yaransa har mutum bakwai sakamakon ƙin biyo umarninsa. Tabbas masu sauraro, addu'o'inku muna kyautata cewa tabbas Allah ya fara amshi addu'o'i. Matuƙar idan muka daina addu'o'i to fa ba lalle ba ne a ci gaba da samun wannan nasara. Amma kun ga tsabagen irin addu'o'i da ake yi, sai Allah subhanahu wata'ala yake jefa gaba da kuma rikici a tsakanin 'yan bindiga. Kaga yara sun kashe kwamandojinsu domin kawai su samu iko. Ta'addanci yana ci gaba ne da ƙara samun raguwa, duk da dai 'yan bindigan sun jima suna addabar al'umma, kuma jami'an tsaro sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu. Sai kuma gashi ikon Allah, wani sabon hanya ya fito inda Allah yake gwara kawunan su, yake rikicin cikin gida ke ƙara zafi a tsakaninsu, inda suke ci gaba da kashe 'yan uwan nasu da kuma kwamandojin nasu tare da kashe shugabanninsu. Tabbas wannan ma za mu ce wata nasara ne da ake samu kai tsaye daga Allahu subhanahu wata'ala. Ma sauraro, don Allah za ne musu da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa da dabannin al'umma su ji irin wannan nasarori da talakawa da al'ummomin da suke addu'ar Allah kawo ƙarshen 'yan bindiga suke samu, domin wannan ƙarfin addu'a ce na al'umma. Al'umma muna ƙara kira a ci gaba da yin addu'o'i, sannan kuma da ci gaba da yin sadaka da Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan bindiga, da Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne, muddin kuma idan ba masu shiryuwa ba ne to Allah ya kawo ƙarshen su.